Idan ka zo ka ce za ka buɗe, ni ba na ganin girman ka, ni da gene alaji wani size baya wani tsorata ni. So shikenan, ka zo ka ce a buɗa, sai a ki buɗawa. Zuwa fa aka yi, aka ce ina zaune fa, na shirya zan tafi office, aka ce sauka, za mu bincike ka. Ka kalla fa, mutum nawa aka yi wa aka yi wannan aikin kwana kwanan nan? Wa aka yi irin wannan abu? Na tafi wata ɗaya ba a iya gano laifina ba. Aka zo aka ce a to shikenan, ba ya kawo takarda, bari mu je ya yi wa majalisa ƙarya. Kai ka taɓa jin wannan case? Da hila su aka je aka kwashi takardu ana neman laifi. To kuma yanzu an juyo da shi, an zo an abu. Kuma yanzu na ga wai gwamna yayi kafa kafa da ni. Alhaji, a nan kujerar, Allah shi ne shaida, mutum biyu akwai syndicate na mutane guda biyu da suka zo. Syndicate na farko sun zo sun ce directly suka yi magana da Madugu, in na san abin da Abba Kabiru Yusuf yake faɗe a kaina, ba zan ma yadda in tsaya tare da shi ba. Na ce ban sani ba, kuma na buƙatar sani. Saboda haka, amma kai da kake so ka nuna min cewar waccan tafiyar ita ce tafiyar daidai, ko kuma ita ce tafiyar take ƙaunar Muhuyi, kai kuma baka san me na sani ba. Saboda haka ma aje wannan magana. Na biyu, babban mutum ne mai riƙe da mukami a cikin gwamnatin jiha, kuma har yanzu ya riƙe da mukami, kuma ya tare da waccan tafiyar. Ya zo nan gurin ya zauna a kan kujerar nan. Ba kuma shi kaɗai ba ne, Allah shine shahidi, ina da shaidu. Ya zauna ya ce min yake ƙoƙarin fito da laifin Injiniya Abba Kabiru Yusuf a matsayin maƙiyin Muhuyi Magaji, da irin kalaman da ake cewa yana yi da guje shi. Na kawo musu misalai, na ce misali na farko, na ji kaza, na san kaza, na ji kaza, na san kaza, na ji kaza, na san kaza, kuma ga source ina. Na gaya maka source ne don ka gamsu da cewa ba Injiniya Abba Kabiru Yusuf ne ya gaya mu ba. Sannan na biyu kuma, ran da za mu rabu da shi mutumin nan, ni dai Abba bai karɓi mukami a gurina ba domin kasawa yi. Ina faɗan wannan maganar.
Kamar ya kasawa?
Kasawa shine ni ne na rubuta wa gwamnati takarda, na ce daga rana kaza da watan kaza ina son a gane cewar lokacin aiki na ya ƙare saboda dalili kaza, dalili kaza, ko kuma a yi min interpretation. Ai na san interpretation din. Interpretation shine ko da watannin da na ce suspension wanda aka biya ni kuɗi na, an ce sun ƙirga, ai akwai watannin da suka ce kuma dismissal wanda kuma ba a biya ni kuɗin su ba, wata 7. Zan iya yin shiru maja baki da yanzu wata 7 nan ya ƙare, lokacin da ya yi. Ai lokaci ai baya ƙarya, duk abin da aka sa wa rana iya zo ya wuce. Amma abin da nake so in yi a wani lokacin, in ga wai mutanen da nake wa aiki ma suna ma yabawa tukunna. In suna yabawa, to test ne, litmus test ne. Gwamnan Kano ya kai takarda don neman a gyara dokar anti-corruption a majalisa tun October 2024. October, zan iya rubuta, ina jin 22nd October an kai takardar. An yi dokoki, an gyara dokoki kala-kala. Waɗanda suke ganin cewar gwamnatin tasu ce kuma 'yancinsu ne, suka bi dokar suka take ta, suka ƙi yadda a gyara. Aka zo gaba, ni da shi na ga executive order ɗin da yi zai sign, na ganta akan cewar shekara 2n da na yi a suspension ba za ta yi reading ba. Daga ƙarshe wanda suke ganin cewa gwamnatin tasu ce, suka ce Abba san bai isa ya aiki ba. Wannan in wata gaba ta zo zan baje ta. Ba sa son aiki da Muhuyi, Muhuyi ne ba sa son aiki. Saboda haka shi kuma yana ta bani da yana ta cewa da ni in ba shi dama, in ba shi dama. Sai da muka ƙara wata ɗaya haka bana zuwa ofis, kuma gurin babu shugabanci. Da ƙarshe sai na ce to shikenan, bari ni in taking bull by the horn, ko da zai ji haushi na. Sai na ba da acting da karan kankin kaina, ni na ba da acting. Duk wanda ya ce maka wani abu otherwise, ni na yi shi. A wani lokacin sai in je in filing process, ai ya bani gaba, lauya ne ni, na filing process a kaza kaza kaza, zan ci gaba da zuwa office na. Ne filing process yanzu ba sai suka sun kai kara kotu ba, suna son su karɓi mota ba ta gwamnati, ka kai kara kotu. To kowane shirme ma na zuwa filing kotu, ban tare ni na je kotun nan so ɗaya, so biyu, so biyu, na yi nasara. So daga da ƙarshe sai na ba da kujerar da na bayar. Gwamna ya kira ni da yamma, na ɗauka ma faɗa zai mu, za ka iya gani? Na ce zan iya ganin ka. Da na je na same shi a gaban SSG, yake gaya min cewar SSG, ga Muhuyi, ni dai ina masifar sha'awar mai aiki da kai. Ya ce kuma barka ji abin da kake burge ni, za ka bugo min waya ka ce case kaza ya taso, case kaza ya taso, in ce ka rubuta takarda. Idan ka rubuta takarda, zan yi tsammani zan ga naira miliyan 50, 60 kake nema, sai in ga ka ce a baka miliyan 3 ko 4. Wannan kalmar ce, wannan fa abin da ya gaya muke. To ni me nake nema? Ni ko shashasha ne ni, ina neman abokin tafiya wanda zai yarda da ni, wanda zai appreciate dina, wanda zai yarda cewa eh, wannan mutumin fa akwai wata manufa da yake da shi.
Ni ba ina yin magana ne don wanda ya bawa kansa siffan makaho ya rinka yadda da ni ba. Ba ina magana ne wai wanda mutum da wai dan kar ka zage ni ba. Ina wannan magana ne a mutanen da suka yadda da ni, suke bin mu, saboda mutane da yawa in an yi wannan program din suna kira na su gode. Saboda irin waɗannan mutanen nake magana da su. Saka sai na gaya masa, nace kuma gab da zan fita akwai wasu shakiyai da suka rinka tafiya suna yada irin waɗannan maganganun dai, cewar ai na tafi da fili 600, na tafi da waye, na tafi da waye, da fili 600 ba ka ji ba, 600, fili 600 court in court. Nace to shikenan, in kun je kun sami filin, ku kai ni filin Ƙofar Mata ku harbe ni. To a wannan lokacin abin da aka so a yi bani bad name, saboda an san wannan gabar za ta zo. Ko babu komai, shi karan kansa gwamnan suna da mugun nufi akan shi. So da haka the best thing shine kai edging din out din duk mutanen da suke tare da shi. In kai edging din sa out, shikenan, kuma lokacin da za su zo shi kuma ya zama vulnerable against him, ya zama vulnerable, shikenan kuma. To me ya faru? Daga ƙarshe ya zo ya ɗauko commendation letter ya bani, ya ce na yi aikin nan, na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza. Aka zo wai kuma cewa ka zo ka sannan wani ya zo a nan gurin ya ce da ni wai Abba Kabiru su baya sona. Sannan kuma kun je kun tafi kun je ya kafa kafa da ni saboda zan mai yankan aljihu ko ne za ci a guri na ko me. Alhaji, magana muke yi, suna jin haushin akushi, akushi kuma ya tafi, kuma wannan abubuwan ne kawai suke da malice a kan shi. Ko magana mu da suke ai laifin damuna ne yasa aka da kibiri a rayu, amma ba wajen saboda su sun san cewar ni ne ba, ba kuma suna da yaƙinin cewar an yi ba. Yanzu misali ka kalli magana da ya faɗa, wai Muhuyi ba dan kowan kowa ba. To wai dan kowan kowa ko wai dan kowan kowa? Mu fara tambaya, wai dan kowan kowa?
Wasu na ganin kamar baka kai misali ka waɗannan
A'a, ba dan kowan kowa ba. Kakka musu fasara. Kalmar nan is direct. Ubana ba kowan kowa ba ne, shi ne ansar. Wannan fa yana fito daga mutanen da suke cewa su talaka suke wa. Ka ji ba kalmar, ka zo ka ce ba dan kowan kowa ba. Alhaji, ko da taso a gidanmu babana malami ne, tafsirin Jalalaini da taso na ana yi a gidanmu. Sannan babana abokin hakimin gari mun gane ne. Ka je ka tambayi kowa. Sai ka san ko dagaci ne ke zuwa ya kwanta a gaban su. Ka san ko dan dagaci ba zai zo ya ce dan malami ba wai kowan kowa ba ne shi. Kuma idan muka ɗauko tarbiyyar addini, muka ɗauko tarbiyyar addini, Allah ya ce wa laqad karramna bani adama wa hamalnahum fil barri wal bahri wa razaqnahum min at-tayyibat. Wai ka ce Allah ya karrama dan, sannan kai ka zo ka rinƙo da to ka ɗauko ba ma shi mai gidan nasu ba wanda nake magana, shi ma ba kowan kowa ba ne ko kuma dan kowan kowa ba ne, tunda ai uba ba fi uba ba ko? Me mutumin Kwankwaso zai ga mutumin Rimin Gado? Ko kuma me dan dagaci zai ga dan aram? Alaji, ai muna ganin idan mu ba mu ce mu ne superior ba, mu da Allah muka taso gidan ilimi, ba wani mutum da zai zo da yana karɓar haraji yana takura talaka ya zo ya ce da ni ai shi babansa wani abu ne. Saboda magana ce ta gaskiya a cikin harkar nan. Sannan tun da kalamansa, yaro ne, na san shi, ban san shi ba. Shi ne misali yake da inferiority complex da ma ka zama ba dan kowan kowa ba, gara ka zama kowan. Ai yau Sanata Kwankwaso duk gidansu arzikin wannan gwamnan suke, sai da ya zama gwamna sannan babansa ya zama hakimi ma. To ne a ciki? Sannan wani mutumi ka zo ka ce wai wani ba dan kowan kowa ba. To shi ne mu ji ba dan kowan kowa ba ne, sai waye dan kowan kowa?
Ranka dai, a baya kai magana a shari'a can, sai ka ce wata badakala ka kare. Wata irin badakala ce ne?
Ba wai ina nufin badakala ba, wata ina nufin kwa kyariya.
Eh, wata Wata kwaba ka kare.
Kwa kyariya. Ah To misali na ce harkar zaɓen nan da aka yi, ai shi ma yana bragging, yana cewa shi ya komai, shi jagoran Kwankwasai shi ya komai, ba ne ba. Amma da ta kwaɓe din, waye ya zo gyara? Mu muka gyara a gwamnati ai, ko ba gane ba? Mu muka gyara. Yau da ba a samu wancan judgment din against KANSIEC ba, za a zo a kai kara a ce za a hana ƙananan hukumomin jihar Kano karɓar kuɗin su. To shikenan, sai aka zo aka samu wancan kwaba a KANSIEC, kuma KANSIEC din ma harkar zaɓen ma shi ya komai.
Shi kuma Zaben gaba.
Shi ya komai. Harkar zaɓen ma shi ya komai. Alhaji, bana magana babu facts, bana magana babu facts, bana magana babu facts. Saboda haka majabaki wannan is a story of another day. But mu dawo wannan dai magana da nake ƙara faɗi. Idan ka kallo duka tsarukan nan yau, duk ayyukan da muka yi da alkhairi, su a gurinsu ba aikin alkhairi ba. Su a gurinsu babban aikin alkhairi shine ka zo ka tafi blindly. Ni na faɗa, ina yi wa Injiniya Abba Kabir Yusuf munna a matsayin wannan nasarar da ya samu. Wallahi gara ya bar wannan tsarin, ya yi abin da yake da yaƙini cewar Allah Zai masa afuwa, bai yi abu wanda yana sani ba, akan ya tafi akan abin da yana ji yana gani ake masa jaki da akora, jaki da makori akan harkar al'umma. Wani mai magana yana faɗa cewa da ya mutu akan guyawunsa gara ya mutu akan, da ya rayu akan guyawunsa gara ya mutu akan digadiginsa. Wani kuma yana cewa da na mutu a ba, da na rayu a bawa gara mutu a ɗa. Alhaji, me ne a ciki? Ka ce kai kake bayarwa. In ka lura ka Kwankwaso ya yi aggregating din matsalar ko kuma nasarar ɗan adam a karan kankin kansa. Idan baka bi jagora ba, ba za ka wulaƙanta ba. In ka bi jagora kuma, in ka bi jagora ka wulaƙanta. To shikenan, ba wanda kake so ka bawa, tunda kai ne kake saukar da manna wasalwa. Ko in ba haka ba, ka zo ka tambaya. Yanzu kwanan nan aka zo aka yi zaɓe a Kano, wai ai saboda ba sa cikin ballot shi yasa ba a fita ba. To Abuja kuma ba da kake cikin ballot, ƙarshen ballot da Abuja ai Peter Obi suka zaɓa, kai suka zaɓa ba. Peter Obi ya ji ya ɗaga hannun ɗan takara kuma ya faɗi, kuma ka Abuja ta zauna lafiya saboda bata faɗo ba. Me kake so ka gaya min, Alhaji? Kowane zaɓe da akwai abin da yake zuwa yi. Akwai lau an je an shiga stadium, Alhaji, sun samu deliberately aka samu issue, aka je a kulle ƙofar stadium. Dan Bello yake gaya mu da gari mun gari suke sun zo, ya aje motarsa a Umma Bayero. Tun daga Umma Bayero a ƙasa ya je, amma sai da ya raune bai ma samu ya shiga ba, sai da garin ture ne an bar ƙofa da Allah ne kiyaye.
An rufe.
An rufe stadium, An hana shigowa da motoci, an yi wai tsaro.
hana shigowa.
Aka zo aka samu wannan glitching. Ai su wannan ai nasara ce. Aka riƙa ɗauko hoton Rimin Gado, a hawa dai turo mu ga Rimin Gado babu kowa. Ina dariya na ce ta hawa magana ce ba January ba ne zuwa February. Allah ya kai mu, lokaci ne yayi. Ka gane, ai ita ba a ƙarya kusa da gida.